Wallahi tallahi, shugabanni, ku ji tsoron Allah. Ku sani cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkanku makiyaya ne. To ku sani cewa Allah zai tambaye ku abin da ya baku kiyo. Mutanen da suka danna maka ƙuri'a suka zaɓe ka, yau suke cikin tashin hankali. A yau arewa babu kwanciyar hankali. Yau rayuwa jini ya zama tamkar kwata. A halin da muke ciki, maganan Manzo sallallahu alaihi wasallam ta fara tabbata. Mun fara ganin ta. Annabi yake cewa sai mutum ya zo, wani zamani zai zo, yanayi zai yi yanayi, azaba ya kai azaba, mutum zai kalli na kwance a cikin kabari ce ina ma shi ne. Yanzu a halin muke ciki, an zo wannan lokacin a Najeriya, an zo wannan lokacin arewa babu kwanciyar hankali, education babu, tsaro babu, wanda yake makarantar ma an bi shi an kama shi, wanda yake hanya zai je tafi abinci an bi shi an kama shi. Ya kuke so mu? Bayan duk abin da yake a Najeriya mu muke siya, ruwa mutum shi ke siya, wuta mutum shi ke siya, asibiti, magani, ba abin da ake talaka. To ni rayuwa ce wannan. Wallahi shugabanni, ku ji tsoron Allah. Ku sani Allah zai tsire ku ya tambaye ku ɗaya ɗaya. Duk wanda ya bai da lafiya, wallahi za a zo a buɗe gobe kiyama, a buɗe ladan kai ɗibi na ɗiba. Ka san ko in aka tafi haka, abin da aka samu bai da yawa. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kyautata ma ƴan uwanmu da Allah ya bamu shugabanci a kansu. Mu ma za mu haɗu da Allah cikin salama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.